Masoyan Zainab Mai Agogo, kuna ina?
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Muhammad ya samu canjin rayuwa har ya koma makaranta. Bayan ya kammala secondary school ɗinsa ne suka tafi dangin Alhaji Lawal a Manumfashi. A lokacin ne aka gano cewa ashe Alhaji Lawal abokin wasa yake ga marigayiya Aisha, mahaifiyar su Muhammad. Nan fa sabon kuka ya tashi. Muka ce ana ta rungume Muhammad, wanda Muhammad a kowane lokaci baya taɓa mantawa da mutuwar ƙanwarsa Hidaya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ƙasar Ingila ya haɗo digiri ɗinsa na farko akan harkar kasuwanci. Haka kuma ya wuce ƙasar California ya haɗo masters ɗinsa akan accounting da hada-hadar kasuwanci. Ko da ya dawo Najeriya, sai ragamar dukiyar Alhaji Lawal ta dawo hannun Muhammad. Shi kuma a lokacin a Ingila ya yi aiki da wani kamfanin Turawa na sarrafa takalman maza, saboda haka sai suka haɗa hulɗar kasuwanci da kamfanin Alhaji Lawal da ke Najeriya. Kuma alhamdulillah, lokaci kaɗan hulɗar ta kawo musu kuɗi sosai, suka ci gaba. Muhammad ya wuce duk tunanin mai tunanin jin haushi ko hassada. Daga danginsa kuwa suna da labarinsa, domin Alhaji Lawal na matsa masa lokaci bayan lokaci yana zuwa duba su. Rukayya ta yi aure a Kano, su Kabiru kuma an gama karatu amma ana zaune babu aikin yi. Mama Maryama kuma girma ya ƙara kama ta, ga kuma haƙƙin Hidaya da Muhammad, domin ta ga yadda Allah yake mai da bawansa lokaci ɗaya. Kafin rasuwar Alhaji Lawal, sai da ya tabbatar ya mallaka wa Muhammad dukiyarsa bayan an cire na 'yan uwansa. Wannan abin ya ba wa mutane mamaki sosai da kuma girmama soyayyar da Alhaji Lawal yake wa Muhammad. Su Kabiru kuwa hasada da kyashi bai bar zuciyarsu ba, sai suka yi lambo suna shige wa Muhammad har da roƙonsa gafara, saboda su ma su shiga cikin jikinsa su samu arziki. Sun kuma yi nasara, domin daga Kabiru har Garba ya ɗauke su aiki a kamfanonin Alhaji Lawal. Duk da abin da suka aikata gare shi bai taɓa ɓace masa ba, amma idan ya yi duba ga yadda Allah ya ɗaga darajarsa sai ya gode masa. Mutuwar Alhaji Lawal da matarsa sakamakon haɗarin mota shi ya ƙara fito da sunan Muhammad a duniya, domin ya samu dukiya mai yawa. Yawancin kamfanonin Alhaji Lawal shi ya mallake su, gashi shi ma ya san kan kasuwancin. Kafin ya wuce shekara ɗaya ya mallaki Jikamshi Shopping Mall, Jikamshi Store da kuma Jikamshi and Sons Nigeria Limited. Lokaci ɗaya sunansa ya yi suna a Najeriya. Gefe ɗaya ya jawo 'yan uwansa da dangin mahaifinsa, ya yi musu gata duk da abin da suka aikata gare shi. Dangin mahaifiyarsa kuwa dama su ne ahalinsa. Tuni ya tattara Kabiru da Garba da Mama Maryama suka koma katon gidan da ya gina a Katsina. Komawarsu wannan gidan mai kama da aljannar duniya shi ya ƙara saka zuciyoyin su Kabiru ƙudurta cewa ko ta halin kaka ne sai sun ga bayan Muhammad, sun mallake duka dukiyarsa. Ita ko Mama Maryama ta saduda, an ce magaji mafi, domin su Kabiru 'ya'yanta ne, amma sun fita iya ƙulla makirci da sharri. Duk da Muhammad na kanin su, haka suke sunkuyar da kai suna masa biyayya duk domin ya saki jiki da su. Cikin shekaru 3 ya siya musu gidaje da motoci, ya kai su Makka, kuma ya yi musu aure. Kabiru a Kaduna ya auro Karima, sai Garba da ya yi aure a Kankara ya auro Sahura. Dukkaninsu suka zo suna cin arziki da dukiyar Muhammad, wanda suka wulaƙanta rayuwarsa da farko. Mama Maryama bata rasu ba sai bayan auren Muhammad ta rasu. Kukan neman gafararsa take yi akan abin da ta aikata shi da kanwarsa. Muhammad an so a tursasa masa auren dangi amma ya ki, domin Allah ya haɗa shi da Hassatu, wata bafullatana daga jihar Yola. Hassatu marainiya ce, ba ta da uba, sai mahaifiyarta da take cewa Dada. Farar bafulatana ce kyakkyawa da ita. Dangin mamansa suka yi komai na aure. Cikin lokaci Hassatu ta tare a gidan mijinta da ke Katsina. Tun kuma daga lokacin sai abubuwa suka yi ta ci gaba a rayuwar Muhammad. Gefe ɗaya kuma su Kabiru da matansu suna ta haɗa tuggun ɓoye. Ita kanta Hassatu ta sani, domin ba kyashin da ba sa nuna mata, amma ba ta taɓa nuna wa Muhammad ba, ba ta so ta raba shi da 'yan uwansa. Karima matar Kabiru wabi take yi, in ta haihu sai an yi suna sai su koma ga Allah. Ita kuma Sahura matar Garba shiru haihuwar. Kwatsam Hassatu ta samu ciki. Su Kabiru babu kulle-kullen da basu yi ba kar Hassatu ta haihu. Ai kuwa hakan su bai cimma ruwa ba, domin a babban birnin India Hassatu ta haifi kyakkyawan ɗanta namiji wanda ya ci suna Muktar. Basu dawo ba sai da suka yi wata 2. Suna dawowa kuma ya aika ta Yola wajen Dada. Ta yi wata ɗaya sannan ta dawo Katsina. Lokacin da Muktar ya zo duniya ya zo cikin gatar rayuwa sosai, saboda mahaifinsa na kan samu. Hassatu ta fahimci komai.
Komai, shi yasa take kafa kafa da ɗanta. Bayan ta sanar da Dada dukkanin abin da ke faruwa, ita ce ta hane ta kar ta sanarwa Muhammad, amma dai ta kiyaye kanta ta kuma dinga lura. Saboda haka ma dukkaninsu suka baro gidajensu suka dawo gidan Muhammad suke zaune. Katon gida ne mai ɗauke da ɓangare ɓangare. Suna zuwa suka ce wai sun fi jin daɗin zama tare da shi, shi kuma bai kawo komai ba. Ya amince, suka tattaro suka dawo nan da zama. Inna Ruqayya ma da ke Kano babu abin da Muhammad baya mata, tana kuma zuwa akai akai. Sai dai ita tunda ta yi aure Allah bai bata haihuwa ba. Sai da Muktar ya shekara 7 a duniya sannan Karima matar Kabiru ta haifi ɗanta namiji, ya ci sunan kakansa Hashim. Lokacin tuni an saka Muktar a makarantar International Community School Abuja. Cikin gata da soyayya mai tsanani wanda ke ƙara wutar ƙiyayya a zuciyarsa Kabiru. Suna tunanin idan suka kau da Muhammad, yadda za su yi da matarsa da ɗansa Muktar ai mai sauƙi ne. Hassatu bata ƙara haihuwa ba sai da Muktar ya shekara 15 a duniya ta samu cikin Muhammad Bello, wanda ikon Allah ne da kuma rabo ya kawo shi duniya, domin har maganin hana ɗaukar ciki Kabiru yake bawa Karima, tana sanyawa Hassatu a cikin lemo tana sha. Sai dai kuma abin da Allah ya riga da ya yanke bawa bai isa ya kauce musu ba. Wannan karan ma a Indiya Hassatu ta sake haihuwar ɗanta namiji mai kama da mahaifinta sak, shine dalilin da ya ci suna Bello. Haihuwar da ta zo wa Muhammad da sauye-sauyen arziki da dama a cikin rayuwarsa. Haihuwarsa da shekara 1 suka tattara Muktar zuwa ƙasar Chicago domin ya haɗo digiri ɗinsa na farko, tunda yana da ƙoƙari sosai shi yasa ya gama karatu yana da ƙananan shekaru. Aka bar Bello a gidan shi da iyayensa suna ci gaba da kula da shi. Shi ma yana da shekaru 4 aka saka shi a Nigerian Turkish Academy, inda aka kai Hashim ɗin wajen Kabiru. Tun Bello na ƙaramin sa kowa ya fahimci sadauki ne, ga riko ga kuma kulafuci ga sauran fushi, kuma iyayensa na matuƙar son sa, kar ma da ta ji labari. Lokacin da Muktar ya dawo Najeriya yana da shekaru 22 cip cip ya haɗa digiri ɗinsa na farko. Da yake yana da sha'awar aikin soja, sai Muhammad ya kai shi Nigerian Defense Academy domin karɓar horon sojoji. Lokacin shi ma Bello yana JSS1, yana da shekaru 8. Saboda ƙoƙarinsa ya sa aka yi ta yi masa jumping. Kuma a lokacin na haihuwa ta buɗewa Abba Kabiru da Abba Garba. Bayan Hashim ya yi Kasim, wanda tsakaninsu da Bello wata 11 ne. Sai kuma wasu da suka yi ta mutuwa ba sa tsayawa. Da ƙyar ta ƙarshen ta tsaya, wato Zubaida. Sai kuma Sahura matar Garba wacce ke da Zulfa, Ummu Salma da kuma Hamdiya. Duka mata ne sun taso cikin gatar rayuwa daga dukiyar Muhammad, wanda baya kyashin yi musu komai na jin daɗin rayuwa. Abin da ya ƙara ɓata ran Abba Kabiru shine Muhammad da ya ɗauki Hashim ya kai shi University of Lagos, wai bai kai shi ƙasar waje ba. Shi ya ƙara fito da wutar ƙiyayya. Haka a cikin ransa yana ganin Muhammad na fifita matansa da 'ya'yansa akan nasu matan da 'ya'yansu ba tare da sanin kowa ba. Suka yi shawara shi da Garba, suka yi hayar wani mutum ya ƙwace birkin motar Muhammad ɗin, wanda suka shiga shi da Hassatu zuwa Yola. Lokacin Bello na makaranta, haka ma Muktar yana NDA. Kuma Muhammad ya so su yi tafiyar a jirgi, amma da yake sun san abin da suka shirya sai suka hana shi tafiya a jirgi. Garba ne dama mai cuku-cukun tiket ɗin tafiye-tafiyen Muhammad ɗin. Sai ya ce masa babu jirgi mai zuwa Yola, dole suka tafi a mota, tunda tafiyar tasu ta dole ce, sun je ganin Dada ne da bata da lafiya. Tafiyar da basu dawo ba kenan har abada. Sai dai duka iyalan suka ji saƙon mutuwar nan take. Allah sarki, mutuwar da ta girgiza zukata gaba ɗaya, daga Muhammad har Hassatu da direban su, Allah ya yi musu rasuwa nan take. Kuma da abin ya faru, Kabiru aka kira aka fara sanar masa. Sun nuna alhininsu sosai da koke-kokensu na rasuwar Muhammad. Haka mutanen Yola suka samu labari, ba kamar Dada da ta ji labari sai jikinta ya ƙara rikicewa. Shi kuwa Muktar daga Kaduna aka ɗauko shi zuwa gida, har da Bello, wanda suka zo suka iski mugun labarin rasuwar iyayen nasu. Sun yi kuka sosai kamar ransu zai fita, domin sun shaƙu da iyayen nasu sosai. Ko da dangin Hassatu suka nemi sanin komai game da dukiyar Muhammad, sai suka Biru suka haɗa baki da ma'aikatan kamfanonin marasa tsoron Allah, domin sun musu alƙawarin maƙudan kuɗi idan har suka goya musu baya akan abin da za su aiwatar. Su suka taimaka wajen haɗa jawabin ƙarya wajen cewa kamfanonin su biyu sun ci bashin wani kamfani domin farfaɗo da su, to yanzu kuɗi sun ƙaru kan kamfanonin kuma babu riba. Kamfanin da ya haɗa hannun jarin da su zai karɓi waɗannan kamfanonin guda biyu domin biyan kuɗin da suka yi asara, hakan ma ba zai ishe su ba. Haka suka dinga kawo bayanan ƙarya da maha'intan ma'aikata, har da ƙaryar bashin banki na wajen miliyan 35. Dangin Hassatu suna ji suna gani babu yadda za su yi, duka dukiyar Muhammad wai ba tasa ba ce, Sakamakon yana da hannayen jari masu yawa kuma ba su kawo riba ba, illa bin sa bashi ma da ake yi. Muktar na gani amma ba shi da ikon magana. Bello ne mai zuciya, shi kuma yana ƙarami ne a lokacin. Suna ji suna gani Abba Kabiru da Abba Garba suka handame dukiyarsu. Daga ƙarshe duka kamfanonin mahaifinsu ya dawo tsakanin Abba Garba da Abba Kabiru. Bayan an yi gwanjon wasu kayan sun siya, duniya ta dawo musu sabuwa. Hajiya Sahura da Hajiya Karima babu wacce bata je Maka da Umara ba. Suna ta facaka da kuɗin marayu su da 'ya'yansu. Ba su taɓa tunanin cewa cin haƙƙin da ba naka ba wani nauyi ne wanda ko bayan ranka sai ya tambaye ka. Muktar da Bello kam babu wanda ya ƙara bi ta kansu, domin dangin Hassatu na Yola. Bayan an yi kwana 7 suka koma. Sun yi ƙoƙarin a basu yaran Hassatu su tafi da su wajen Dada, amma Abba Kabiru ya ce ba wannan maganar, yara suna karatu, ba za su lamunci katse musu karatu ba. Suka raba kan za su riƙe yaran, suna ta kukan ƙarya da na munafurci. Nan ko mugun nufi ne da tsabar mugunta ke cin ransu. Ba ma kamar Abba Kabiru, domin shi ya fi ɗora buri akan dukiyar da babu zufarsa a wajen tara ta. Dada bata zo ba, tana can babu lafiya. Su da gidan ubansu amma sun rasa dukkan gata. Babu wanda ya yi tunanin mai da su makaranta. Shi Bello bai koma Nigerian Turkish Academy ba, shi kuma Muktar ba a mai da shi NDA ba. Amma Hashim tuna Abba Kabiru ya tura shi ƙasar Spain yana ci gaba da karatunsa. Wahalar rayuwa da matsi babu wanda basu gani ba a cikin gidan da ubansu ya gina da guminsa. Abinci ko sai in dai sun ci sun rage, suna raɓe-raɓen kankarar kanzo. Ko ma'aikatan gidan sun fi su galihu da daraja. Wata rana ma sai wanda ma'aikatan suka rage ne suke samu. Wani lokacin sai dai Muktar ya ci girma ya barwa Bello saboda tausayin kanin nasa. Wani lokacin haka za su zauna su yi ta kuka. Bello yana ganin da shi ne ke da girma da shekarun ya Muktar, wallahi sa Abba Garba sai sun gane ba su da wayo. Sai dai kash, shi Muktar yana da sanyin hali irin na mahaifinsa. Ko me za a yi musu a cikin gidan nan baya ɗaga kai. Bello ne wani lokacin ke tubure musu. Tuni suka gano yaron zai iya ba su matsala. Wata rana suka fara tunanin yadda za su yi maganinsa. Abba Kabiru ma saboda samun waje ɓangaren mahaifinsu ya koma shi da iyalansa. Kasim da su Zubaida ana ta cin duniya da tsinke cikin kwanciyar hankali. Muktar da Bello boys quarter suka koma suna kwana, hatta da masu bawa fulawar ruwa an sallame su da masu wankin motoci, domin kaf motocin mahaifinsu da ta mahaifiyarsu da kuma ta Kabiru. Hatta abin da ba sa buƙata ma ba su bar musu ba. Bello da Muktar su suka koma wanke motoci da bawa fulawoyi ruwa. Wani lokacin Bello ke nuna taurin kai sai ya ƙi, haka Abba Kabiru zai tamarinsa amma ya ƙi. Yana da saurin saka ba a cikin ransa, shi yasa komai ya kasa ɓace masa. Hajiya Sahura ko da Hajiya Karima babu irin wahalar da ba sa basu, kamar ba su taɓa sanin su ba. Sun sha laƙabawa ya Muktar sata, musamman Bello da ya cika bakar zuciya ya fi Muktar shan wuya a gidan. Hatta su Zubaida da suke yara su ma sun yi wulaƙanci, musamman ga Muktar wanda baya faɗa da hayaniya. Wani lokacin ma Bello ke kwatarsa, shi yasa duk ya fi shi shan wahala. Cikin shekaru 3 suka canja kamanni, rayuwarsu duk ta lalace kamar ba su bane 'ya'yan hutu. Tuni Hashim ya dawo ya zama saurayi da yake yana da girman jiki, har ya fara aiki da kamfanin da Abba Kabiru ya handame. Wai Muktar ne ke buɗe masa gate idan zai fita. Yau ya hau wannan mota, gobe ya hau waccan. Suna da ita faman cin duniyarsu da tsinke, ba su da inda za su je a taimaka musu. Dangin babansu na je kamshi duk sun ƙare, sai ɗaiɗaiku na nesa, kuma su ma fama suke yi da kansu. Malumfashi ma sau ɗaya suka taɓa zuwa, su ma duk sun ƙare. Dangin kakarsu ta wajen uba ba su san kowa ba, sai dangin mamarsu na Yola, sai kuwa sa Abba Kabiru. Kwatsam sai ga Dada ta dura gidan, halin da ta tarar da jikokin nata sai da ya saka ta kuka. Ta dinga yi wa sa Abba Kabiru Allah ya isa. Babu kunya ba tsoron Allah suka ce Allah ya isa ya bi ta, dukiya ne dai sun cinye, idan za ta kwatar musu ne to bismillah. Dada bata damu ba, ko kwana bata yi ba, ta tattara Muktar da Bello ta taho da su gidan yayanta Baffa Hadi. Daman bayan rasuwar mahaifin Hassatu wajensa take zaune, ta karanta masa dukkan abin da ya faru. Nan take ya karɓi su Muktar ya kuma yi alƙawarin riƙe su da amana. Su kuma sa Abba Kabiru ya ce zai maka sa kotu. Dada ce ta hana, ta ce ya ƙyale su, duk wanda ya ci haƙƙin maraya sai Allah ya tambaye shi. Ba dai cin haƙƙin maraya ba, za su girba abin da suka shuka ne. Nan ya maida Muktar Kaduna NDA. Dole sai da ya dawo baya a karatunsa, domin tuni 'yan batch ɗinsu sun dare da gamawa. Bai damu ba, ya ci gaba da karɓar horaswar sojoji. Shi kuma Bello aka sanya shi a wata makaranta ta masu hali, ya ɗora daga SS1. Duk abin da ya faru bai ɓace wa Bello ba, ya riƙe shi sosai a cikin kansa. Ji kuma yake yi duk duniya babu wanda ya tsana kamar sa Abba Kabiru da iyalansu. Shi Yasa har abada baya jin zai iya haɗa hanya ko wata mu'amalar arziki da su har gaban abada. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zai.